Yau muna 26 ga watan Jumada Ula, Rabiul Awwal, Jumada Ula ko? Hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 10 ga watan 12 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam shekara ta 2023. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu idanka mu bari danka. Allah muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. ‘Yan wa musulmi ba, akwai Ahmad, akwai Malama Murjanatu Abdullahi, akwai Malama Zaliha Usman, akwai Malama Zulaiha Isa, akwai Malama Salaha Dauda, akwai Malama Sa'ima Haruna, Allah ya sa kina yawan azumi. Akwai Malama Atika M Zubairu, akwai Malama Asma'u Ma'azu, akwai Malama Hafsat M Zubairu, akwai Malama Rahinatu Imam Dauda, akwai Malam Abdurrahman Sanusi, la haula wala quwwata illa billah. Akwai Malama Sha'ibatu Abdulmumin. Kun san abin da ya san ce la haula wala quwwata illa billah? Duk aka tashi magana sai maza su ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yau cikin mutum 15 da suka sauka namiji ɗaya akwai. Kun ga ya nuna akwai barazana, akwai tashin hankali. Ilimi ga baki ɗaya na addinin musulunci ana so a mayar da shi ga iyaye mata. Maza sun ɗauki wannan karatu kamar ba wani karatu ba ne da ya kamata su ɓanna lokacinsu wajen karatun. Allah ya gafarta muna. ‘Yan wa musulmi, neman ilimi da kuke gani wajibi ne. Dalili kuwa, saboda muhimmanci da ilimi yake da shi, shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi saukar da Alƙur'ani a karon farko bai fara saukar da aya da ta yi magana akan tauhidi ba. Allah bai fara saukar da aya da ta yi magana akan aikin hajji ba. Allah bai fara saukar da aya da ta yi magana akan azumi ba. Allah bai fara saukar da aya da ta yi magana akan aure ba. Allah bai fara saukar da aya da ta yi magana akan zakka ba. Allah bai saukar da wata aya da ta yi magana akan wani abu ba na duniya ne ko na lahira ne, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukar da aya. Ayoyin da aka fara saukan ma annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayoyi ne waɗanda suke magana akan neman ilimi. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, iqra.
Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana liyatgha.
Allah, ayoyin da Allah ya fara saukan ma annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayoyi ne waɗanda suke magana akan neman ilimi. Ba don komi ba, saboda a nuna ma ɗan adam ba abin da ke yiwuwa babu ilimi.
Sallah ba ta yiwuwa, ba a karɓar sallah wanda a jahili bai da ilimi, babu yadda za a yi sallah ta zama karɓaɓɓiya. Wanda bai da ilimi ba yadda za a yi azumi, azumin shi ya zama karɓaɓɓe. Wanda bai da ilimi ba yadda za a yi ya kaɗaita Allah da bauta, don bai ko da ilimin, balle ya gane cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wanda bai da ilimi baya iya gane ya za a yi aure, balle ma ya za a yi sadu da iyalin shi. Babu yadda za a yi ya samu zuri'a ta gari da jahilci, ba za a samu wannan ba. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ce ga dukkanin wani musulmi, namiji ne ko bai yiwa kana musulmi, kana ikirarin musulunci, amma baka san Ubangijinka ba. Ba a sanin kuma Ubangiji da jahilci, dole sai da ilimi. Bai yiwa kana musulmi, kana ikirarin musulmi hake, kana sallah, amma baka iya alwala ba, ya za a yi kai sallah ma a karɓi wannan sallar taka? Da haka wannan ilimi ya zama wajibi gare ka. Ya ake alwala, ya ake yin sallah, ya ake azumi, duk ba sa samuwa dole sai da bi, sai da ilimi. Da haka shi yasa ilimi ya zama a duniya ba abin da ɗan adam zai tsaya ya ba da muhimmanci gare kamar abin da ya shafi ilimi. Ku lura, mai Ta'alimul Muta'allim ya yi wasu baitutuka, ya ce: ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli muhamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Yace ta'allam, ka nemi ilimi, umarni ne yake bayarwa. Fa innal ilma, domin shi ilimi, zainun li ahlihi, kawace ga mai shi. Ku diba ku ga ɗaliban da suke a nan zaune, ba za ka haɗa su da waɗanda ba sa neman ilimi ba a cikin garin nan. Za ka ga wadda Allah ya ba ilimi tana da bambanci wajen zamantakewa aure, wajen mu'amala cikin gari. Ba ka ganin mutum Allah ya ba shi ilimi kaga ana dambe da shi cikin gari, sai an ce wane da iliminka. Amma in jahili ne ha, sai a ce kai wancan ku bashi, ai bai da karatu. Ba a mamakin abin da yi. Zainun li ahlihi wa fadlun, falala ce, wa unwanun, adireshi ne wanda ake iya gane mai ilimi a bambanta shi da wanda bai da ilimi. Da haka neman ilimi wajibi ne ga dukkanin wani musulmi. Akwai wani bawan Allah, Allah subhanahu wata'ala da kai ne sai da ya bambanta mana tsakanin bambanci tsakanin jahili da mai ilimi. Allah ya ce, shin wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi suna haɗuwa? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Innama yatadhakkaru.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani za su zama ɗaya da waɗanda ba su sani ba? Ana haɗa jahili da mai ilimi? To ku bari mu ba da misali. Mai yiwuwa ƙila a samu ne ya ce a ina, ai da mai ilimi da jahili ba ka iya bambanta su. Ku bari mu ba da koda ƙisoshi guda uku ne zuwa huɗu, sai mu bambanta mu gani. Akwai wasu matasa waɗanda kowanensu yake taƙama cewa ya yi karatu, kowanensu taƙama yake yi ya yi karatu, alhali ba sa da ilimi. Sai suka yi tsinto wata takarda, su uku ne, guda sai ya rubuta abin da aka rubuta a farko sai ya haddace. Three of us, uku daga cikinmu, sai ya riƙe.
Da Turanci sai ya riƙe "three of us", uku daga cikinmu. Na biyu sai ya haddace "because of money", saboda kuɗi, sai ya riƙe. Na uku sai ya haddace "I think it is better", ina ganin yayi daidai, sai ya riƙe. Kun san ko yanzu ana samu wanda ka ce ina ai tunda mutum na da na sallah, zuwa islamiyya mi qul huwallahu ma bai iya ta ba, kuma sai ya ce yana da sallah. Fatiha ma bai iya ba, kuma sai ka je yana cewa kuma wai yana da na sallah, don haka bai neman ilimi. To irin waɗannan ne abin da suka jiya kawai a titi suka tsinta, shi suka yi amfani da shi. Sun kama hanya ana alfahari da takama an samu karatu. Ko da sun ka shigo gari, sai gashi an kashe wani bawan Allah, gagawa ta aji. Sai sun kai tsaye kusa ga gawar, sai ga 'yan sanda. Da 'yan sanda sun ka zo, ga su tsaye kusa ga gawa, sai ɗan sanda ya tambaya, "Who killed the man? Wa ya kashe wannan bawan Allah?" Kun san kowa da abin da ya riƙe. Mutum na farko muka ce ya riƙe "three of us", uku daga cikinmu. To da ɗan sanda ya tambaya wa kashe wanga bawan Allah, sai buɗe baki na farkonsu sai ce "three of us", uku daga cikinmu wani ya kisan nan. Sai ɗan sanda ya tambaya, "Because of what? Don mi kuka kashe shi?" Sai na biyu sai ya murmushi, sai ce, "Because of money", saboda kuɗi mun ka kashe shi. Su sun kai kisa, eh? Amma yanzu mi ya ce? Saboda wancan na farko ya ce uku daga cikin su da ya kisa. Na biyu ya ce saboda kuɗi ɗaya suka kashe shi. Sai ɗan sanda ya samu abubuwan da ya kasu, ya samu dalilai da hujjoji, sun yi ikirari. Sai ɗan sanda ce, "Okay, let us go to the police station. Bari mu wuce da ku police station a tai can." Kaga sai a ruhe su a yi rubutu. Na ƙarshe sai ya dariya, sai ya ce, "I think it is better, ina ganin ku in an kai haka ya yi daidai." Me ya kai su ga wannan? Me ya kai su ga wannan? Da a ƙauye, a shekarun da za ka ga idan aka zo ga ƙauye, za ka ga wanda ke jin Turanci bai wuce mutum ɗaya ko biyu. To kuma ko irin su ƙila waɗanda ke zuwa yawo cikin birane Lagos, Ibadan, suna jin ana ɗan Turancin nan da bai da kyau. Ya taya can ya iyo Turanci ne, ya dawo ƙauye yana taya musu takama. Wata ran har da waya ƙarya aza ga kunne, ana wani broken English. In an ce a rubuta, bai iya rubuta. In an ba da takarda ya karanta, bai iya karanta Turanci. Amma duk da haka takama yake yayi karatu, kuma ba karatu yayi ba. To sai aka yi baƙo Bature a ƙauye. Da aka yi baƙo Bature a ƙauye, sai aka kira mai gari da kowa, aka tara 'yan gari kamar yadda muka taro a nan. Sai Bature ya sa a nemo wanda zai, an ka ce a nemo wanda zai fassara abin da Baturen ga zai cewa. Sai an ka ce a ina, ai sai an nemo ne, ai su sun kai karatu, su ka jin yaren gada Bature ka ji. An ka ko kira shi, Bature zai yi magana, shi zai fassara. Sai Bature ya ce, "Before I go further," kahin in kai ga abin da zan faɗa, kahin ya faɗi abin da ya kaso ya faɗi, shi kuma sai ya fassara da jahilci, ya ce Bature ya ce kahin ya kai ga kan uban kowa. Sai hankalin mutane ya tashi. Sai ya ce, "I want to see the village head, ina son in ga mai gari." Haka Bature ya ce. Shi kuma sai ya fassara, ya ce Bature ya ce yana so a kawo mai kan mai gari. Kun ga akwai tashin hankali.
An ce yanzu kafin a kai ga ɗebe kan kowa wajen ga, to a fara kawo kan mai gari. Ba dole hankali ya tashi ba. Bature sai ga ana ta gudu, hankali ya tashi cikin gari. Sai ce, "Hey, come on." Sai ce ya ce gaba ɗaya duk a tattaro ku waje guda. Me ya kai ga wannan? Jahilci. Kissa ta ƙarshe ko ta zuwa kusa da ƙarshe. Kun san a duniya Malam Bahaushe duk yadda kuke da shi, idan ka ce mai jahili sai inda ƙari ne ƙari, ko bai ima sai ya gwada. To saboda jahilci wani ya ce ma kai ne jaki, ya ce ma aboki ne jaki. Jaki ne ya mutu da jakin aboki ne. Yana son ya ba da labari, ya ce himari wa himaruka, jakina da jakinka. Sai ya ce ma aboki ne anta himarun, kai jaki hake, wa ana himarun, ni jaki nake. Wal ma'u bulbulu, ruwa sun bulbulo, kulluhum matu, duk sun mutu. Wai jaki na yaka so ya ba labari jakin ya mutu. Saboda jahilci ya ce ma kai ne jahili, ya ce ma ɗan uwa ne jahili. Jahilci bai da kyau. Kisa ta ƙarshe, wani bawan Allah, wasu Larabawa ne suka kai ziyara gidan wani alhaji, suna son su gane da shi. Da suka je bakin gate, mai kula da gate sai suka tambaya, aina alhaji, ina alhaji yake? Bai jin turan larabcin ga kuma dan gat a ce bai iya ba, bari ya kauɗi. An yi tambaya, an yi tambaya, ya ce kai, wa in zahaba zahaba, wa in jalasa jalasa, in kuna taya ku in kuna zauna ku zauna, alhaji hawa fauka samawati. Don Allah wa a fauka samawati. A amintum?
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Am amintum?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير.
A amintum man fi sama'i, ay man ala sama. Domin Ubangiji ba cikin sammai yake ba. Ubangiji yana saman sammai guda bakwai ga baki ɗaya. To sai ga ya ce alhaji fauqa samawati, alhaji yana can saman sammai. Saboda mi? Jahilci. Shi yasa ƴan uwa musulmi, neman ilimi yana da muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala da kai ne ya gaya muna, yace yarfa'illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم وعملوا والذين أوتوا العلم درجات.
walladhina utul ilma Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka darajar masu imani daga cikinku, walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suke da ilimi. Jama'a, ko ilimi gare ka, in ka tai wajen 'yan sanda ba su ramma. In kana da ilimi ka tai kotu ba a rena ka. Duk inda ka shiga ba za ka samu reni ba. Amma in baka da ilimi, daga an ganka, in ka ji an ce ma mutum ba ƙauye, to ilimi abaida. Da ka ji an ce ma wani ba ƙauye haki, to ba wai zaman ka ƙauye shi a ƙauyenci ba, rashin karatun shi na a ƙauyencin. Ko birni mutum yake zaune, ko Abuja mutum ka zama, bai da ilimi, in kana buƙatar ba ƙauye ka kai gare shi na ƙarshen ba ƙauye, saboda rashin ilimi. A duniya kuma babu ilimin da ya kai ilimin Alƙur'ani. Wannan ilimi da kuke yi da wannan ilimin da kuka karanta, babu ilimin da ya kai ilimin Alƙur'ani.
Alƙur'ani littafi ne daga cikin littafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Shine littafi na ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Allah ya zaɓi wasu huskoki masu daraja masu falala, Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya dibi zukatan mutane, ya dibi mutane gabaki ɗaya, ya ga babu zuciyar da ta kai zuciyar annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya saukan mu annabi da Alƙur'ani, kuma annabi ya zama shine shugaban awwalina wal akhirina na manzanni. Allah ya zaɓi ya saukar da Alƙur'ani a karan farko a garin Makka, sai garin Makka ta zamanto babu wani gari da ya kai daraja da falala na garin Makka. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka
إن أول بيت وضع للناس
lallazi bi Bakkata mubaraka
للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga haramin Makka to amintacce ne inji Allah. Babu wanda kiristan duniya ko fafuroma ne wanda ke iya taka ƙafa ta cikin haramin Makka. Allah ya zaɓi ya saukar da Alƙur'ani a karon farko a cikin garin Makka. Allah ya zaɓi ya saukar da Alƙur'ani ga wannan al'umma, sai wannan al'umma ta kasance kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Sai Allah ya sa wannan al'umma ta zama ita ce al'umma mafi alkhairi ga dukkanin sauran al'umma ta dalilin Alƙur'ani. Allah ya zaɓi watan Ramadan ya saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, sai watan Ramadan ya zamanto shine wata mafi daraja da falala fiye da sauran dukkanin watanni. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ya zaɓi ya saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr, sai daren Lailatul Qadr ya zamanto babu wani dare a duniya da yayi daraja da falala ga daren Lailatul Qadr. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
To kawo wancan aya.
إنا كنا مرسلين.
Munzilin dai.
إنا كنا منزلين.
To kawo wancan.
إنا أنزلنا.
Basmala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah ya zaɓi ya saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr, sai zamanto babu dare da yayi daraja da albarka kamar daren Lailatul Qadr. Allah ya zaɓi ya saukar da Alƙur'ani da yaren Larabci, sai zamanto yaren Larabci babu wani yare da yayi daraja ta yaren Larabci a duniya. Shine yaren da 'yan aljanna za su yi magana da shi. Shine yaren annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Allah ya nuna mana falala da albarka da ke cikin Alƙur'ani. Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisai akan abin da ya shafi falala Alƙur'ani. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul Qur'ana, ku karanta Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Annabin ya ce ku karanta Alƙur'ani domin Alƙur'ani zai zo gobe alƙiyama yana ceto ga masu karanta shi. Muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta gobe alƙiyama. Annabi ya sake yin hadisi ya ce iqra'ul qur'ana, annabi ya ce ku karanta Alƙur'ani fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Bancin annabi ya wannan hadisi ya ce ku karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani dukkanin harafi ɗaya idan ka karanta na Alƙur'ani za a baka lada 10. Annabi ya ce la aqulu alif lam min harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Idan ka karanta alif lam mim kana da wajen lada 30 da za a baka. Ina ga wanda ya sauke Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har suratul Nas. A duniya babu wata calculator, babu wata kwamfuta, babu wata na'ura a duniya da take iya ƙidanya ladar da aga wanda ya saukar da Alƙur'ani. Shin ko shi ɗaya bai kamata ka zauna ka saukar da Alƙur'ani ba? Yau a ce wane gidanku guda ya sauke Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har suratul Nas, ga irin falala da ke gare shi da zai samu ta dalilin karanta Alƙur'ani, kai baka sauke Alƙur'ani ba, ka san kai hasara. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace inna min ijlalillahi ta'ala ikramu dhi shaybatil muslim wa hamilul Qur'an. Annabi yace yana daga cikin girmama Allah, girmama dattijo wanda Allah ya ba horhora, girmama shi girmama Allah ne, walakanta shi kamar walakanta Allah ne. Sannan wa hamilul Qur'an, da wanda Allah ya ba Alƙur'ani. Idan ka girmama wanda Allah ya ba Alƙur'ani, tamkar ka girmama Allah ne. Wannan ya nuna Alƙur'ani, makaranta Alƙur'ani suna da falala wadda waɗanda su 'yan dambe ko masu kalca masu goge wallahi ba su da ita. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Annabi ya ce mashtama qaumun, mutane ba su taba haɗuwa ba, fi baitin min buyutillah, daga cikin ɗaki daga cikin ɗakunukan Allah, masajid, yatluna kitaballahi, suna tilawar littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin wannan littafi a gare su, a tsakaninsu. Annabi ya ce face illa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya saukar da natsuwa a gare su, wa ghashiyatuhum rahma. Kai daga dibi wannan masallaci ka sa akwai natsuwa, ba ka samun wajen dambe ka samu wa natsuwa, ba ka zuwa wajen goge ka samu wa natsuwa, ba ka zuwa wajen kalca ka ga wa natsuwa. Illa nazalat alaihimus sakina. Ba ka zuwa wajen bid'a can da suka yi ka ga wa natsuwa. Illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma. Rahma ubangiji za ta lulluɓe masu karatun Alqur'ani. Wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su zagaye. Yanzu haka mala'iku na nan zagaye da mu wajen nan. A wani hadisi annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace za su koma su ba ubangiji rahoton abin da ake yi. Allah zai tambaye su alhali wa huwa a'lamu bihim, Allah ya fi su sani. Me kuka baro bayina na yi? Don me bayina suka taru a cikin masallaci? Sai su ce ya ubangiji, sun taru ne ba don komi ba, don su saurari Alƙur'ani, su karanta Alƙur'ani.
Allah ce fashhadu anni qad ghafartu lahum, ku shaida cewa ni na gafarta musu gabaki ɗaya. Sai mala'iku su ce ma Ubangiji, akwai wani hona nan takalmi ya tosa ta masallacin nan, wani tahowa yayi, wata da ta to ta zauna cikin mutane, son ta kai ɗaya wata ta yadda jikarta ta kwashe kuɗinta. Allah ya ce duk ta dalilin wannan Alƙur'ani an gafarta musu. In ba wajen Alƙur'ani babu inda kake iya samun wannan. Wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda daraja ta Alƙur'ani, Annabi ya ce iqra'u suratal baqara, ku karanta suratul baqara a gidajenku, fa inna akhdhaha baraka, riko da ita akwai albarka, wa tarkuha hasra, barin karanta ta ba karama hasara bace, wala yastati'u hal batala, babu wani tsibbo, malamin tsibbo ko boka ko wani aljani da yake iya gitta gidan da ake karanta suratul baqara, ba su iya da wannan sura saboda falala ta alqur'ani. Qur'ani littafi ne wanda yake warkarwa da dukkanin nau'in ciwo da ɗan adam yake da shi a duniya. Kai babu abin da zaka karanta ka samu nutsuwa a cikin rayuwarka in ba alkur'ani ba, saboda Allah abin da ya ce ala bi dhikrillahi
Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Alkur'ani kadai ne ɗan adam zai karanta ya samu nutsuwa a rayuwar shi, ya samu nutsuwa a zuciyar shi. Waƙa ba ta iya baka wannan abu. Don haka ka ce wai ni duniya in ina so in samu kwanciyar hankali sai na saurari waƙa Adam A. Zango ko sai na saurari Sani Danja, wallahi waɗanda duk ba su kawo ma komi illa su toshe ma zuciya, su toshe zuciya, saboda zuciya ita ce ke ɗaukar karatu ba kwakwalwa ba. Shi yasa da yawa za ka ga yanzu hadda ta yi ƙaranci ga mutane, karatu ya ƙi zama ga mutane, ba don komi ba. Bai yiwuwa ka haɗa karatu na alƙur'ani da waƙa waje ɗaya, bai yiwuwa. Ko kun taɓa ganin alarama ɗan disko? Kun taɓa ganin alaraman da duk inda aka kalca ko wani dambe komi shine akan gaba-gaba? Bai yiwuwa, saboda wannan shiriri ta ba ta haɗuwa da alƙur'ani. Dole ko waƙa ta zauna ko alƙur'ani ya zauna. Don haka sai dai alƙur'ani ya tafi ya shi ya bar waƙa ta zauna a cikin ƙwaƙwalwarka. Su kuma mawaƙa, Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Babu wanda kake gani yana biyan mawaƙi in ba halakakke ba. Halakakke ɗaya na zaka ga yana ta ƙoƙari shi duniya babu wanda ya kaso duniya in ba mawaƙi ba, ka shiga uku. A ce a rayuwarka babu wanda kake so a duniya sai mawaƙi. Wani ma cewa yake Allah ya sa ya zama nomis ji. Miya ohanin ka zama nomis ji a duniya? Miya ohanin ka zama mawaƙi ko ka bar duniya har da ɗayanka ba su son su zama irinka, saboda ba abin ƙwarai ba ne. Amma in kana da alƙur'ani sai ka ji ana ta addu'a Allah ya bani ɗa irin wani. Duk wanda ka so yanzu ba ga mawaƙan gaba, mu ga cikin masallacin ga wace taka addu'a Allah ya bata ɗa irin Ado Gwanja. Eh? Akwai ta. Amma akwai wadda ba ta so ɗanta ya zama irin Alaramma Ahmad Suleiman. Eh? Ko ba ku so? Akwai wadda ba ta son ɗanta ya zama irin Malam Kabiru Gombe. To akwai wadda ka son ɗanta ya zama Ali Nuhu. Don haka ilimi da kuke gani ya ku yan uwa musulmi, abu ne wanda yake sharrafa ɗan adam. Da ka ban ma 'ya'yanka gonaki na noma da mi, gwamma ka ban musu ilimi. Ilimin nan shi zai kawo musu wa'annan gonakin. Yanzu ma hatta da noma kai ne, in mutum bai da ilimi Sai ka iske sai ya to ya kashe kuɗi ga gona kuma ya kasa gane komi. Amma in kana da ilimi, sai ka ga ƴar gonarka ƴar kaɗan da ke gare ka, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka. Don haka inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne Allah ka yafe muna. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta mu babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadil janna. Na san da Allah ya sa yana raye ya zo Yawuri da shine zai ƙaraso wannan gari, amma kuma cikin taimakon Allah bai zo ba, kuma mu mun zo, kuma muna godiya duk irin mutuntawar da ake wa ɗan adam wannan gari a yi muna shi. Kuma in Allah yadda za mu sake dawo wannan gari. Mun zo mu yi karatun mata, za mu zo in Allah yadda mu yi karatu na maza, karatu na dare in Allah yadda bi iznillah. Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara mu dukiyarku albarka, Allah ya ƙara wa zuri'arku albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wannan gari. Manomanmu Allah ka wa nomansu albarka, abinda masu kamun kifi Allah ka ba su kifaye masu lafiya masu kuɗi, Allah ya sa albarka ga kamun kifi. Kun san duniya babu abincin da ya kai kifi daɗi. In kana buƙatar nama mai daɗi ka kai ga kifi ka kai ƙarshe. Shi yasa jiya da muka tayi Yawuri, su malam sun ba mu kihi, mun ci kihi. Tun da mun ka isa har dare har mun ka dawo wa'azi cikin cin kihi muke. Amma dai har yanzu Yawuri bata kai Argungu kihi mai daɗi ba. Allah ya gafarta muna. In Allah ya yarda, da Allah ya sa na san da wannan walima kafin in baro gida, da kowace ɗaliba zan zo mata nata Alƙur'ani. Amma Allah bai sa ni sani ba sai da na iso. In Allah ya yarda zan ba malam ƙur'anai su 15, kowace zan aiko mata Alƙur'ani ɗaya ɗaya. Sannan ban san malamansu ko su nawa ba ne, su ma malamansu idan aka gaya min zan haɗa da ƙur'anayyan malamansu da waɗanda suka sauka. In Allah yadda kowace za a kawo mata Alƙur'ani guda ɗaya ɗaya bi iznillah. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Dr. Sheikh Abdullahi Abubakar Giro ya wuce amma bai wuce ba. Insha Allahu ga Sheikh Husaini Abubakar Giro, insha Allahu zai haye wannan mabarin. Abin da ya saura in Allah ya so zai karkare da ikon Allah. Kuma in kuka lura wannan aikin Abubakar Giro ne. Babu inda Abubakar Giro zai je, duk inda aka gayyace shi, ba ruwansa da cewa a bashi kuɗin mota, ba ruwan shi da cewa a bashi kuɗin mai, Allah shi zai biya mishi. Don haka yanzu kun ji Sheikh Abubakar, Sheikh Husaini Abubakar Giro, kun ji ya ce bai ma san da wannan walima ba sai da baya, da ya kawo ma kowa Alƙur'ani. To wannan ya yi koyi ne da ubansa, don mu muka san ubansa, mu muka san halin da yake, tunda Argungu na ya haya Musulun. Don haka tun zowansa kafin ya zo muna tare da shi har ci gaba da wa'azi, kuma har Allah ya taimaka muna. Don haka Malam Husaini, muna roƙo ga Ubangiji Allah ya sa ka yi koyi da ubanka, kuma Allah ya baka jimriya irin na ubanka. Don akwai lokacin da Sheikh Abubakar Giro wallahi yana wata 3 bai je Argungu ba, yana ko ina yana wa'azi, da yayi wa'azi na a ce don Allah ana baka shi wuri kaza a cikin Najeriya ko gefen Najeriya ta ko ina dai, ko kun riga kun sani, kun san ya sha zowa nan, babu inda aka gayyace shi wanda bai zo ba. Kuma in dai nan ƙasar ne ko Shanga ko Yawuri ko Ingaski, tare muke zuwa insha Allah. Don haka abin da muke buƙata gare ku baki ɗaya, don Allah a ci gaba da muna addu'a, a ci gaba da addu'a. Yanzu addu'o'inku da kuke shi zai same shi insha Allah. A Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da kai gida lahiya, saboda yanzu haka wani wuri yayi, shi yasa za a haka makaratun bai abin gaba. Don haka Allah ya taimaka, Allah ya ba da karatun tsoron Allah, Allah ya taimaka mana. Kun da ji, eh?
Akwai vice chairman aka ce ya zo.
Vice chairman na local government. Okay, vice chairman na local government Alhaji Isa Jijima yana da wani, insha Allah ina ganin kila zai dan samu abin da ya faɗi. Bismillah. Shi ne vice kenan na chairman.
Zauna nan, kaɗan ce wasu kalmomi kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. Amma بعد, yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu, a jama'a, assalamu alaikum. Ina mai matukan farin ciki kuma tare da neman addu'a, Ubangiji Allah ya ji kan babanmu Malam Abubakar Giro, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Akar makalla, wannan duk da shi ne na babanka, karantarwa ne na babanka, duk makarantu ne na babanka. Wannan eriyan da nike yankin Gungu gaba ɗaya a ƙarƙashin Malam Abubakar Giro ne Allah ya kaddara muka shirya muka zama ahli sunna. A wannan gari kuma yana daga cikin garuruka masu tarihi. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya kuma ka yi abin da mahaifinka ya yi. Muna addu'a Ubangiji Allah da yadda ka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mashe ka gida lafiya malam. Muna godiya ƙwarai. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Mun ji vice chairman Alhaji Isa Jijima, Alhaji Isa Suleiman Jijima ya faɗi. To Allah ya karɓi addu'o'i. Addu'o'inku don Allah kar ku manta, don Allah bisa ga wannan addu'a. A Sheikh Dr. Abubakar Giro kahin ya wuce sai da ya ta neman don Allah a ci gaba da addu'a. Za ku dinga jin kasa ɗin da yawa. Yana cewa don Allah duk wanda Allah ya sa ya ji mutuwar mu, don Allah shi muna addu'o'i. Sannan kuma ya ƙara da cewa don Allah ga ɗan shi nan Husaini Abubakar Giro, don Allah a riƙe shi da adalci. To shi ma shi riƙe mu. Don haka ka riƙe mu, mun riƙe ka insha Allah. Muna roƙo Allah ya ƙaro asiri. Ka san mu karatu da mun abin ga nun cewa nake inda ana ba da garatuti da abin ga, ai mu sai a ba mu kurin mu huta kuka ku ta yi. To amma abubuwa ne wanda ke ana buƙata a yi ta yi sai ƙarshen mutuwa. Wadda Malam Abubakar Giro ya zan ba bisa ga wannan, haka muke roƙo Ubangiji Allah ya taimaka mana shi muna wannan arziki. Alhamdulillah rabbil alamin. Insha Allah za mu kai ƙarshen wannan sai mu yi addu'a saboda suna bisa ga hanyar mutum.